Ci gaba ne saboda
Duk yanda ka shekara da shekaru da su, sai sun ci amanarka. Duk yanda ka ɗauke su kai.
Na ji wani labari shi yasa na shigo. Kace ya tambaye ka auren matan Fulani, me kace?
Na Ai an daina kwata-kwata, an daina hajiya, an daina kwata-kwata na gaya miki. Saboda duk yanda ka ba su amana, ka kai da wani abu, yau aka ce ka babu ranka ko wani abu, to danginka kuma sai dai su haƙura, za su yi gaba da 'ya'yan nan su tattara su, ba naka ba ne, ba naku ba ne. Haka suke yi, haka al'adunsu yake, haka duk inda to shi yasa gaba ɗaya danginmu ba za mu yarda da irin wannan tsare-tsaren ba. Nan ƙasar Sokoto, nan Goronyo local government, babu wannan hajiya.
To yanzu ina so in tambaye ka, waɗanda suka aura ana zaburar da su su saki matan Fulanin?
Tuntuni ma, tuntuni ma, tuntuni na gaya miki, gabaki ɗaya ji Goronyo local government babu su ko ɗaya wallahi.
Da kyau. To ka ji labarin wani wanda ije shi wani ƙauye zai sha ruwa, 'yan ƙauyen da kyar isha, ba da haka ba suka zo su kawo ƙarshen sa, wani ɗan Fulani.
Ko ɗaya.
Saboda wai ana cewa wai wannan gwagwarmayar tamu wai a iya social media ce, to ku da kuke ƙauyuka, ƙaƙa labarin gwagwarmayar yake tafiya a gunku?
Ai Wallahi gwagwarmaya tana kaiwa yanzu, ai a cikin ƙauyuka ma ya fi zafi akan cikin gari. Cikin gari ai har yanzu akwai ire-iren su da sauransu.
Da kyau.
Ana kama gida haya ɗaya, gida ɗaya, amma yanzu ba a ba su guri, babu maganar wuri, babu maganar aron gonaki, an kore su kwata-kwata, babu su yanzu.
To me za ka ce waɗanda suke cewa ba a isa a raba Bahaushe da Bafulatani ba, suke cewa kuma ni zan ruguza addini, suke ce ni 'yar kwangila ce, suke ce ni ba musulma ba ce. Me za ka ce musu?
Ai wannan ire-iren su zaki kalla, ai dangogin Fulanin ne suke nema su zo su kare Fulani. Amma Bahaushe na asali wanda ya san me yake gaba da baya ya san abin da kike faɗa gaskiya ne wallahi. Ai na ji maganganun ku da su, ina bibiyan wannan ɗinki da su, ai sun kawo hujja, kin kawo hujja, kuma kin yi kace-kace da su, sun kasa magana.
Kwarai da gaske, ka ji wani audio na da aka yanyanka aka harhaɗa ake cewa na zama kafira?
Ina bibiyan su, ina jin su gabaki ɗaya, ina jin su. In dai akan wannan ne su ta faɗa, in dai akan wannan ne gaskiya, ai gashi ta yi halinta, su ta faɗa.
Da kyau.
Kuma ire-iren jinsosin su ne 'ya'yan tsinannu.
To yanzu dai akwai abebaɗe kamar wanda yanzu za mu dufafa a matsayinku na matasa. Ina so in tambaye ka, ka san dai wannan tafiyar ku ne shugabanninta ko baka sani ba?
Wannan na sani hajiya, ai shi isa na shigo, ina bibiyan ki sama da wata 6 tun lokacin da aka yi fira da wata 'yar Sudan, wata Balarabiya.
Eh.
Tun wannan nake ta tare da ku, yau wajen wata 7 ina bibiyan ki, ina ta tafiya duka har da su ɗan Yarbawa su waye, duk tafiyan nan da aka yi.
To ka san aƙidar tafiyar nan tamu, ku matasa ku ne za ku yi jagororin cin al'ummar ku, kamar yadda Hausawa a tarihin Hausa, ka san da Bahaushe in ya girma sai a kira babban yaro a gida ɗan fari ko babbar yarinya yar fari. Ka san shi Bahaushe ba ruwansa wannan mace ce ko namiji, babba mai hankali shi ake bai shugabanci. To sai ice to ni na girma, daga yau wannan gida yana wuyanka. Ka san wannan tarihin ko baka san shi ba?
Na san wannan, ko faɗan sunan ɗan fari ba a yi a cikin gida.
Yau wato abin da nake so ku gane, mu al'adar mu ta Hausawa matasa ne suke jagoranci, manya hikima ce sai dai su ba da shawara su koma gefe su ka addu'a.
Wannan gaskiya ne hajiya, gaskiya ne.
To wannan aƙidar ya kamata ku yi imani da ita.
Za mu riƙe sosai, za mu riƙe 100%.
To yanzu akwai wani abu wanda ya kamata ku tashi haikan tsaye. So nake na ga irin rawar da za ku taka a wajen a daina sallah a bayan malaman Fulani, wannan aƙidar da za mu ɗauko ta gadan-gadan kenan.
Ana ai a nan ai babu ma mu nan, ko a nan cikin gari ko a nan birni, ko abin ya fi damuwa, amma mu a nan ai babu su an rubuta.
To ai baka sani ba, ai baka sani ba, wannan gwagwarmayar da muke yi ai ba dan binni ko ƙauye muke ba, duk inda Bahaushe yake a doron ƙasa a duniya dan shi muke, domin duk inda Bahaushe yake ba shi da miki sai Bafulatani. To saboda haka ba bambancin ƙauye da binni, wanda shi alhamdulillah babu, to dole i zage dantse i taimaka ɗan uwansa wanda da akwai a gurinsa.
Sosai sosai hajiya, sosai sosai.
To wace irin gudunmawar za ku tsaya tsayawar daka a matsayinku na matasa ku wayar da kan al'umma a daina sallah a bayan malaman Fulani?
Za mu Yanzu ƙoƙarin da za mu yi a kai shi ne za mu riƙa sanarwa da ya wanda muke Inda duk muke za mu riƙa nuna musu cewa wa'ancan mutanen maƙiyan ku ne, ba masoyan ku ba ne.
Ba wa'yancan mutanen ba, Fulani. Fulani miƙiyanmu ne, ai ka kama sunansu, domin kama suna yana cirewa Bahaushe wannan kawaicin. Wa'yancan mutanen, a'a, Fulani a kama sunansu, Fulani miƙiyan Hausawa ne, Fulani miƙiyanmu ne mu Hausawa. A kama sunan Bahaushe, a kama sunan Bafulatani, saboda yaro in yana kusa ya san me ake faɗa. Kuma yaranmu, ƙannanku, ‘'ya'yan yayunku, ‘'ya'yan ƙannanku, ‘'ya'yan ku kanku, ko kuma in ba ku yi aure ba, ‘'ya'yan da za ku haifa, dole zai zamanto yanda muka san za mu ci abincin safe, to haka muka san in muka ci abincin safe muna zuwa mu durƙusa mu gaida iyayenmu, ko ba haka muke yi ba?
Gaskiya ne, Hajiya, sosai.
To ya kamata ‘'ya'yanmu mu dasa musu ƙiyayyar Fulani a zuci, ba mu da mafita.
In Allah ya za a yi tun daga nursery har firamare za a yi musu wannan huɗuba.
Yau wai zama to ɗan Bahaushe ya taso da ƙiyayyar Bafulatani a zuciyarsa.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne sosai. Ai ko gashi nan sai a kai, ai mutanen nan ba su ba, sun kashe mutane, sun wulaƙanta mutane, sun ƙona mutane, sun cutar da mutane.
To ka san idan aka ka san babban abin da nake so ni in ja hankalinku yau, duk wani matashi, assignment ɗaya ne ya kamata mu baiwa juna.
Na'am,
Cewar a wayar da kan Bahaushe i daina sallah a bayan malaman Fulani, wannan shine mafita.
na'am. Wannan mun miki alkawari za mu sanar da jama'a, za mu yi posting, za mu shigar, za mu tura wa mutane akan lalle lalle Fulanin nan a guje su, a ƙi su a duk inda suke, birni da ƙauye.
Yawwa, yawwa. Masallaci na kamsa salawati da masallacin Juma'a da ‘'ya'ya aika tura su makarantar allo in dai Bafulatani ne, da zancen in za a yi raɗin suna a kira wani Bafulatani, ko in an yi mutuwa wani Bafulatani zo ya sallaci gawa, duk wannan a daina, a daina zuwa masallatai na Fulani saboda asiri da tsibbace-tsibbace da suke a wannan masallaci. To yana sa Bahaushe yana cikin masallacin, ko za a zage shi, a dake shi, ko a yi luwaɗi da shi, ba zai iya ce komai ba, tunda ba yin kansa ba ne, yi ne na tsibbace-tsibbace.
Mafi yawanci ma daga maita daga Fulani ta fito.
Ai ba a san maita a ƙasar Hausa ba sai da Fulani suka zo.
Fulani suka zo, gaskiya ne Hajiya, maita.
Da maita da karuwanci ba mu san su ba, da haifar ɗa da jela, duk sai da Fulani suka zo.
Wannan gaskiya ne sosai, kuma a duk inda suke za ki ga ba sa siyan fili ko gida, sai dai su gini kan hanya su yi gida a wurin, duk inda kika sani, birni da ƙauye.
To ai su dama asalin su kenan, ai su a yau ma ai zan yi magana a kansu fa, amma wannan hoton da na ɗora ka kula da shi ko baka kula da shi ba?
Na kula da shi, na gani, na tambarin Arewa.
A'a, mutanen da suke ciki baka kalle su ba sosai?
Eh, na kalle su, ga su nan wanda 'yan ƙasashen Iran wanda aka kashe yau, wanda aka kashe yau.
To da kyau. To da kyau, to yanzu zan zo ne warwara, ne fashin baki, saboda ina so ku amfana, don kar a tunzura ku a ce muku faɗa ake tsakanin musulmi da Yahudawa, Allahu akbar, a zo a yaƙi ko a zanga-zanga.
Na'am. Abinda ma ake faɗa yanzu haka, abinda ma aka gama faɗa da yamman nan kenan, abinda aka gama faɗa kenan, ake nema a sawa ƙasar Judan ƙiyayya akan Judan ta hana ƙasar Iran ta kai hare-hare ta sararin samaniyar ta.
Ai ba haka ba ne, yanzu zan zo na yi warwara, saboda in aka yi warwara din za ku amfana. In an yanzu yanzun nan, domin na ga sun shigo za su tofa albarkacin bakin su, to zan ba ku lokaci ku zo ku tofa albarkacin bakin ku, sannan zan zo in yi warwara akan duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya.
Shi kenan, Hajiya.
Ok, to mun yi wannan magana ne ran 13 ga watan 6 shekara ta 2025.